Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Rahotanni sun tabbatar da cewa wasu gwamnonin jam'iyyar APC ne suka nemi amincewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen kawar da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugaban jam'iyyar na riko. Hakan dai ya biyo bayan yadda gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ya gabatar da kansa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na riko da kuma gudanar da wasu ayyuka da suka shafi taruka da kuma shirin gudanar da taron jam'iyyar, wato babban taron jam'iyyar na ƙasa. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewar gwamnonin jihohin Ekiti da Jigawa da Filato da Kebbi da Niger da kuma Kaduna ne suka gana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Asabar, inda suka nemi amincewarsa domin kawar da Buni daga shugabancin jam'iyyar tasu. Majiyar jaridar ta ce wani gwamna da ya fito daga kudancin ƙasar nan wanda ya halarci ganawar ya tabbatar da umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar na tuɓe Mai Mala Buni daga jagorancin jam'iyyar. Saboda haka ya yi mamakin yadda jam'iyyar ta ba da sanarwar cewa ba gaskiya ba ne labarin sauke gwamnan Yoben da kuma maye gurbinsa. Majiyar ta ce an buƙaci gwamnan jihar Niger da ya kira taron majalisar zartaswar jam'iyyar na ƙasa domin amincewa da shirin gudanar da taron jam'iyyar da za a yi a ƙarshen wannan watan. Nan kuma sakataren kwamitin riko na shirya babban taron ƙasa na jam'iyyar ta APC, Sanata John James Akpanudoedehe, ya bayyana cewa bai yi murabus daga kan mukaminsa ba. Ya bayyana raɗe-raɗin a matsayin labarin ƙanzon kurege. Rahotanni sun ce an ga Sanata Akpanudoedehe yana tattara komatsansa daga babban ofishin jam'iyyar da ke anguwar Wuse 2 a Abuja. Wata jarida ce ta fara kawo labarin murabus ɗin Akpanudoedehe da labarin cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya cire shugaban riko na jam'iyyar APC Mai Mala Buni, inda gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello ya maye gurbinsa. A yayin da yake ganawa da manema labarai, sakataren ya yi watsi da raɗe-raɗin kafafen sadarwa inda ya ce ba za su fita daga ofishinsu ba har sai sun samu umarni kai tsaye daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cewarsa, ina jiran ciyaman ɗinmu Mai Mala. Idan shugaban ƙasa ya umarce mu mu yi murabus, sai mu yi a take, tunda ba mu wuce matsayin shugaban ƙasa ba. In kuwa ba mu ji daga gare shi ba, babu yadda za a yi wani kawai ya zo ya ce mun yi murabus. To dangane da wannan batu na APC, wata kotu a jihar Kano ta aike da Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, ɗaya daga cikin jigajigan APC a jihar, zuwa gidan yari. Ɗan Bilkin zai ci gaba da zama a gidan yari har zuwa ranar 15 ga watan Maris. Gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Ɗan Bilki Kwamanda, ɗaya daga cikin makusanta ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a gaban kotun majistare da ke No Man's Land a bisa zarginsa da ɓata suna da tunzura al'umma. Ana tuhumarsa da ɓata wa gwamnan jihar Kano suna akan zargin cewa gwamnan na Kano ya bayar da cin hanci kafin aka baiwa shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas takardar shaida ta zama shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. To nan kuma shalkwatar jam'iyyar PDP ta ƙasa ta ce nan ba da jimawa ba za ta bayyana sunayen waɗanda za su tsaya mata a mukamin gwamna da mataimaki a jihar Ebonyi da ke kudu maso gabashin ƙasar nan. A ranar Talata wata kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin cire gwamna Dave Umahi da mataimakinsa Eric Igwe saboda sheka da suka sauya zuwa jam'iyyar APC. A yayin da yake yanke hukuncin, alkali Inyang Ekwo ya ce jam'iyyar ce ta ci zaɓe ba ɗan takara ba, saboda haka ba su da hurumin su ci gaba da zama a kan mukamansu tunda sun sauya sheka. Alkali Ekwo ya ƙara da cewa babu yadda za a yi nasara da suka samu a zaɓen ta biyu su har zuwa jam'iyyar da suka koma, saboda jam'iyya ce ke cin zaɓe ba ɗan takara ba. Umahi da Igwe su ne suka lashe zaɓen gwamnan jihar ta Ebonyi wanda aka yi a watan Maris ɗin shekarar 2019 a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Sai dai sun sauya sheka a watan Oktoban shekarar 2020 inda suka koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan. Ba a kuma jima ba sai kakakin majalisar dokokin jihar da wasu mambobin majalisar su 15 suka sauya sheka daga PDP ɗin zuwa APC. Yanzu kuma sai batun ilimi, inda mai yiwuwa ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta zarte da yajin aikin sai baba ta gani bayan kammala na gargaɗi a bayan cikar wa'adin da ta bayar na wata ɗaya.
Ƙungiyar na cewa ba za ta sake sauraron wata tattaunawa da gwamnati ba a kan yarjejeniyar inganta jami'o'i da aka cimma tun a cikin shekarar 2012. A zantawarta da tashar talabijin ta Channels, ko a zantawarsu da tashar talabijin ta Channels, shugaban ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ya bayyana damuwa game da cewa kullum bayanan gwamnati iri ɗaya ne tsawon shekaru 13 da suka wuce, sai kuma su kasa cika alkawari. Matsalar ta ASUU na samun goyon bayan ɗaiɗaikun malaman jami'ar da ke cewa gwamnati ba ta da niyyar cika alkawarin da ta ɗauka na biyan bukatun jami'o'in da ya sanya janye mafi tsawon yajin aikin malamai na tsawon watanni 9 a bariya. Malaman na cewa ba bukatun ƙashin kansu ne ya sa suka dage a kan yajin aikin ba, kuma da alamu gwamnati ba ta ma jin gargaɗin da ke haddasa rufe koyarwa a jami'o'in. A nan kuma, a shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2023, wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu sun shirya taron wayar da kan mata da matasa game da buƙatar su shigo a dama da su a harkokin siyasar ƙasar nan. A taron ba da horon wanda ya gudana a jihar Kano, ƙungiyoyin CITAD da Action Aid sun faɗakar game da mahimmancin baiwa matasa ƙarin damammaki a fagen siyasar Najeriya. Su ma mata da matasan da suka ci gajiyar shirin ba da horon sun bayyana fatan yin amfani da horon da suka samu wajen shiga a dama da su a dandalin siyasar ƙasar nan. Taron dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake shagulgulan bikin ranar mata ta duniya.
Muhimmancin wannan taro yana da matuƙar muhimmanci ga mata da ƙananan yara, saboda mata su ne iyayen al'umma, su ya kamata a ce su ma suna da wata gudunmawa da suke bayarwa society. Sakamakon haka, wannan taro zai ya ba da muhimmanci ne sosai saboda irin gudunmawarsu da suke bayarwa game da ci gaban al'umma gaba ɗaya.
Wannan taron wani taro ne da ya zaburar da mata da matasa akan fannin shiga siyasa. Da akwai waɗanda a cikinmu da kafin a fara mana wannan taron muna da ra'ayin siyasa, amma kuma ba mu da shi a yadda ya kamata a ce mun ayyanar da shi. To wannan taron ya zo ya nuna mana me mata da matasa ya kamata su yi wa ƙasa, me mata da matasa ya kamata su nuna cewa suna da shi. Ba wai a koda yaushe a samu tsofaffi ko kuma waɗanda kama a ce maza ne suke shugabanta ba. Wannan taron ya zo ya ba mu wani ƙaimi na fuskantar ƙalubalen da ake samu na yau da gobe akan ƙaranci da kuma ƙin samun mata da matasa a cikin ɓangaren siyasa a ƙasar nan.
Ito wannan taro dai da ake yi na yau ana yi ne dalilin mata da matasa. Ana yi ne kuma akan yadda za a saka mata da matasa su tashi su zage dantse domin shiga harkar siyasa, a daina barin su a baya kamar yadda a da ake barin su a baya. Especially ma mata, an fi barin su a baya sosai a ɓangaren siyasa.
Zan faɗa shi ne dan dai an ce ne yau ne ranar mata, amma ai kullum a duniyar nan ranar mata ce. Babu ran da za a ce yau mace ta huta, ta ce yau bari in huta, yau ba zan yi aiki ba, babu wannan ranar. So kaga kowace rana ta mata ce.
To nan kuma, ƙungiyar matan sojojin Najeriya NAOWA a ƙarƙashin Brigade ta 17 da ke jihar Katsina ta buƙaci mazaje da suka ƙyale mata yana neman ilimin zamani da na addini domin inganta rayuwar al'umma. A jawabinta a yayin bikin ranar mata ta duniya a jihar ta Katsina, shugabar ƙungiyar wacce ta samu wakilcin Malama Safiya Abdulmajid ta ce manufar bikin ita ce wayar da kan mata su san haƙoƙinsu. Ta bayyana cewa a sakamakon bikin ranar mata ta duniya da ake gudanarwa a duk shekara, yanzu haka ana samun mata masu shiga aikin soja da likita da sauran ayyukan taimakon al'ummar. Bikin na bana mai taken kawar da son zuciya ya bayyana cewa haƙƙin mata wani ɓangare ne na haƙƙin ɗan adam.
Muna biki namu na ranar mata, kamar yadda ka san yau ranar mata ne duk duniya gabaki ɗaya. So shine muke zuwa muna buɗawa mata kai su san cewa ya kamata su riƙa hitowa suna karatu, suna zama wani abu nan gaba. Ka san kamar yadda da ake maza, mata ba sa fitowa a komai, amma yanzu Allah ya sa mun samu irin wannan ranan, ya sa muna samu muna wayar da kan mata, ana samun suna fitowa, muna samun likitoci, muna samun sojoji. To muna son haka ya ci gaba a cikin al'amuran mata.
To a nan kuma, Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana cewa yana ganin mace za ta iya zama gwamnan jihar idan aka yi la'akari da yawan matan jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin amsa tambayoyi daga manema labarai a Kaduna a ranar Talata, inda ya ce mata suna da damar yin gwamna har kaso 50 cikin 100 duba da cewa su ne rabin al'ummar jihar. El-Rufa'i, wanda mataimakiyarsa mace ce Hadiza Balarabe, ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa mata damammaki daidai da na maza. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa na da manyan kwamishinoni mata. Har ila yau ya ce shi yana ganin baiwa mata dama daidai da maza yana ƙara musu ƙwazo, wani lokacin ma har suna kere mazan. El-Rufa'i ya yi kira ga sauran gwamnatocin jiha da su riƙa baiwa mata dama, inda ya ce hakan zai ƙara ciyar da ƙasa gaba. Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce jihar Kaduna na fatan ta samu nagartaccen shugaba da zai ɗora daga kan inda ya tsaya na gudanar da kyawawan ayyuka. To daga Kaduna sai Katsina, inda mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman ya sha alwashin ba da goyon baya da gudunmuwa domin gudanar da sahihin zaɓen ƙananan hukumomi a jihar a ranar 11 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki. Sarkin ya bayyana haka ne a Talatan nan a yayin da ya karɓi bakuncin tawagar shugaban hukumar zaɓe ta jihar Katsina, Malam Ibrahim Bako, wanda ya je fadar domin neman goyon baya da addu'o'i har ma da shawarwari daga masarautar da zimmar samun nasarar zaɓen. Mai martaba Abdulmumin Kabir Usman ya kuma umarci hukumar da ta kiyaye ka'idoji da sharuɗan zaɓe, sa'an nan ta samar da bayanan sirri ga masarautar da hukumomin tsaro da zarar an samu wani ƙorafi a yayin gudanar da zaɓen.
Ke cewa komin hankalin yaro baya hango abin da babba zai hango idan al'amura sun taho. Wannan maganar zaɓe da ke tafe na ƙananan hukumomi shi yasa cikin ƙoƙarin da muke na mu tabbatar da cewa an yi zaɓen nan cikin lumana da kwanciyar hankali, yasa muke tuntuɓar manya don shawarwarinsu suna da amfani kuma su ne iyayen jama'a. Kuma kamar yadda na gaya mai martaba, an ɗan kwana biyu ba a yi zaɓe ba, so mutane sun ɗan shagala, saboda haka akwai buƙata a tunatar da su kuma a roƙe su cewa su fito lokacin za a yi zaɓen nan kuma a yi zaɓen nan a cikin kwanciyar hankali.
Kuma I assure you all my heart. Tunda ni ba abin da ke so sai mutane za su zauna lafiya. Zaman lafiya, ka so ɗan uwa, ka taimaki ɗan uwa, mu tai tare da ɗan uwa. Shi nake so. To shi zaɓe, duk da aka ce zaɓe, ai akwai son zuciya ko? Ai wannan ai kaza kaza yake ko kuwa ya taɓa kaza, na yi son wani. Eh.
A nan kuma 'yan bindiga sun kashe jami'an tsaro 19 a jihar Kebbi da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan kwanaki kalilan bayan kisan 'yan sa kai 66 a ƙauyen Anene a yayin wani farmaki na daban da 'yan bindigar suka kai. Majiyar tsaro daga jihar ta Kebbi sun bayyana cewa a cikin jami'an tsaron da 'yan bindigar suka kashe har da sojoji 13 da kuma 'yan sanda biyar baya ga ɗan sa kai guda. Bayanai sun ce da yammacin ranar Talata ne 'yan bindigar suka farmaki ƙauyen Kanya da ke makwabtaka da Anene, wanda suka farmaka a Litinin ɗin, dukkaninsu a ƙaramar hukumar Sakaba. Hare-haren 'yan bindigar tare da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ba sabon abu ba ne a jihar ta Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda a lokuta da dama ke sababa asarar rayuka na tarin mutane. A nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewar kamfanonin jiragen saman Najeriya sun dakatar da ayyukansu saboda tsadar man jirgin sama. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne Dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To ma da labarkanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora, inda daga dukkanin alamu babu sauƙi a nan kusa akan batun tsadar man fetur a Najeriya. Matsalar da ta tilasta kamfanonin sufurin jiragen sama ƙara farashin tikitin su a 'yan kwanakin nan. Kamfanonin sun ce ko a ranar Talata sun yi mamaki bayan da aka sanar da cewa an ƙara farashin man jirgin sama, inda ake sayar da shi akan naira 607 kowace lita a jihar Kano. Wannan ya kasance ƙarin fiye da naira 100 a cikin kwana guda. Jaridar Daily Trust ta ce wasu masu kamfanonin sufurin jiragen saman sun samu sanarwar ce daga masu wato dillalan man a ranar Talatar, wacce ke sanar da su cewa farashin man na Jet A1 ya karu zuwa naira 597 a Lagos, kuma ya koma naira 599 a Abuja da Fatakwal, sannan ya koma naira 607 a Kano. A ranar Litinin an riƙa sayar da man akan naira 470 a Lagos, inda a Kano kuwa yake naira 495. Wannan mataki ya janyo soke sauka da tashin jiragen sama a manya da ƙananan filayen jiragen saman ƙasar nan. Yawancin kamfanonin sufurin jiragen saman Najeriya sun fitar da sanarwar da ke bayyana halin da suka shiga, kuma sun baiwa abokan hulɗarsu haƙuri.
A nan kuma Tarayyar Turai ta ce tana shirin rage dogaro kacokan akan gas ɗin Rasha da kaso 2 bisa uku kafin nan da ƙarshen shekarar da muke ciki ta 2022. Kwamishinonin ƙungiyar sun ce za su cimma hakan ne ta hanyar raba kafa da kuma maye gurbin amfani da gas da makamashi marar gurɓata muhalli. Sun kuma ce gidajen da ke amfani da iskar gas za su rage amfani da shi. Ƙasashen Turai dai a halin yanzu na shigar da kusan kaso 40 cikin 100 na gas ɗin ƙasashensu daga Rasha. Haka shi ma shugaban Amurka Mr. Joe Biden ya tabbatar da cewa ƙasarsa ta daina shigar da fetur da iskar gas da makamashin kwal daga Rashan. Shi ma kantin sayar da kayan makulashe na McDonald's ya sanar da rufe dukkanin wuraren kasuwancinsa a ƙasar ta Rasha na wucin gadi. Har ila yau, kamfanin lemo na Coca-Cola ya sanar da cewa zai dakatar da kasuwancinsa a ƙasar ta Rasha. To dangane da labaran ƙasashen ƙetare kuma, wata ƙungiya da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama ta ce jami'an tsaron ƙasar Chadi sun kashe akalla mutum 13, haka kuma tare da raunata fiye da mutum 80 a inda suke ƙoƙarin murƙushe wasu dubban al'ummar ƙasar da suke zanga-zanga a gabashin, wato dubban 'yan Chadi da ke zanga-zanga a gabashin ƙasar. Zanga-zangar da aka yi a birnin Abeche ta taso ne saboda adawar da mutanen yankin ke yi da shirin naɗa musu wani sabon sarki. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce wasu sojojin sun riƙa harbi akan mai uwa da wabi. Ta kuma ce sun yi amfani da hayaƙi mai sanya hawaye da manyan bindigogi. Wani ministan gwamnati ya ce sun yi nadamar kisan kan da aka yi, amma ya musanta cewa jami'an tsaron ƙasar ne suka yi amfani da harsasai na gaske akan masu zanga-zangar. Yanzu kuma sai Ukraine, inda wani dan majalisar ƙasar Ukraine ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa jami'an birnin Mariupol da ke kudu maso yammacin ƙasar sun ce abincin kwanaki 3 kawai ya rage a birnin kafin yunwa ta fara addaba al'ummarsa. Dmytro Gurin, wanda iyayensa mazauna birnin na Mariupol ne, ya ce ofishin magajin garin birnin ya sanar da cewa akwai gawawwaki a titunan birnin, kuma sai da hukumomin birnin suka haƙa wani ƙaton rami suka binne mamata 33 saboda babu hanyar zuwa makabartar birnin a yayin da ake yaƙi. Gurin ya yi kira ga ƙasashen yammacin Turai da su gane cewa yaƙin duniya na uku tuni aka fara shi. Ya kuma ce tambayar da ta rage ita ce sanin yawan 'yan Ukraine da za su mutu da kuma waɗanda za su mutu a cikin mako guda. Daga fagen wasanni kuma, mai horar da tawagar Super Eagles Augustine Eguavoen na son janyo hankalin tsohon dan wasan Chelsea Victor Moses ya koma bugawa ƙasarsa da za ta halarci gasar cin kofin duniya a ƙasar Qatar a shekarar 2022 da muke ciki. Dan wasan mai shekaru 31 da ke taka leda a ƙungiyar Spartak Moscow da ke Rasha ya ajiye takalmansa ne a shekarar 2018. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF Amaju Pinnick da tsohon kociyan Najeriya Gernot Rohr dukkaninsu sun yi ƙoƙarin dawo da ɗan wasan, amma haƙarsu bata cimma ruwa ba. Sai dai Eguavoen, wanda ya gaji Rohr a watan Disamba, ya ce muna son ƙasarmu ta yi abin arziki. Moses ya koma Spartak daga Chelsea a shekarar 2021, sai dai zai iya sauya ƙungiya a makonni masu zuwa. Nan kuma, duk da rashin nasarar Liverpool a hannun Inter Milan da ƙwallo da ci ƙwallo ɗaya mai ban haushi har a Anfield, hakan bai hana tawagar Jurgen Klopp tsallakawa matakin gab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai ba. A haɗuwar farko da Liverpool ke jagoranci da ƙwallaye 2-0, wanda 'yan wasanta Roberto Firmino da Mohamed Salah suka zira mata a cikin watan jiya a gidan Milan. Lamarin da ke nuni da cewa a jumlance ƙungiyoyin biyu sun karkare wasan da ƙwallo biyu da wato ci 2-1. Lautaro Martinez ya zira wa Milan ƙwallonta guda bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, duk kuwa da cewa tawagar tasa ta gama wasan na ranar Talata da mutum 10 saboda yadda aka baiwa Alexis Sanchez katunan gargaɗi har sau biyu. A yayin wasan na ranar Talata, wanda Thiago Alcantara da Joel Matip suka shiga bayan murmurewa daga jinyar rauni, Liverpool ta yi ƙoƙarin zira ƙwallo tun gabanin tafiya hutun rabin lokaci ta hannun ɗan wasanta Mohamed Salah, amma kuma ƙwallon ta bugi ƙarfen raga. Haka zalika Diogo Jota ya so farkewa bayan dawowa daga hutun rabin lokaci.
To shi ma dai tauraron Liverpool Mohamed Salah ya ce ko shakka babu shan kayan nasu a hannun Inter Milan zai kara musu kaimi wajen ganin sun gyara kurakuransu a wasan da ke tunkaro su nan gaba. Kofin na zakarin nahiyar Turai na jerin kofunan da Liverpool ke fatan ɗagawa a wannan kaka, ƙari akan Premier da FA, wanda dukkaninsu take ci gaba da nuna bajinta. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.